Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmai, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan lokaci mai albarka. Sunana Muhammad Kabir Abdulaziz, mai karantar da ku wannan littafi mai suna Khulasatu Nuri Yaqin. Kamar yadda kuka sani dai, wannan littafi ne na tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai muna cikin gaba na farko na wannan littafi, wato addaurul awwal. Wannan zagaye, wato ainihin na littafi na farko da muke ciki, yana bayanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, rayuwar da ya yi kafin annabta. Kuma insha Allahu wannan karo za mu tashi a gaba na tara. Idan ba ku manta ba, a saduwa na ƙarshe mun kwana a gaba na takwas mai taken ziwajihu bi sayyidati Khadijata, wato aurensa da shugaba Khadija. A wannan karo kuma insha Allahu za mu tashi a gaba na tara mai taken hukumuhu baina Quraishin fi wadi'il hajaril aswad, wato hukuncinsa tsakanin Ƙuraishawa a cikin ɗora baƙin dutse. Kamar yadda kuka sani dai, wannan shafi ne wadda ake karantar da ɗalibai littattafai na musulunci, kama tun daga mataki na ibtida'iya, wato islamiyya kenan, zuwa matakai na gaba. To ku kasance tare da ni kamar yadda kuka saba kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri. Wannan shine gaba na tara. Ga masu buƙatan jin yadda sauran gaɓoɓi na baya suka kaya, za ku iya samu a cikin wannan shafi namu na Auladun Salihun. Al'awwal, na ɗaya: fil khamisati wa thalathina min umrihi hadamat Quraishun al-Ka'bata wa jaddadat bina'aha. Yana ɗan shekara 35 ne Ƙuraishawa suka rusa Ka'aba domin su sake gininta. Athani, na biyu: wa qad ishtaraka ma'ahum sallallahu alaihi wasallam fi bina'iha. Haƙiƙa mai tsira da amincin Allah ya yi tarayya da su a cikin gininta. Wa kana yahmilu al-hijarata ma'a ashrafi Quraishin. Yana shirya duwatsun ginin tare da maɗaukakan Ƙuraishawa. Wa ma'ahu ammuhul Abbas, alhali baffansa Abbas yana tare da shi. Athalith, na uku: واختلفت قريش في من يدع الحجر الأسود مكانه. Sai Ƙuraishawa suka yi saɓani akan waye zai mayar da baƙin dutse, wato Hajarul Aswad, a wurinsa na asali. ثم اتفقوا على أن يكون الحكم أول داخل من المسجد. Amma suka yarda cewa za su alƙalantar da duk wanda ya shigo masallaci a farko. الرابع, na huɗu: fakana awwala dakilin Rasulullah. Sai kuwa manzon Allah ya zama farkon wanda ya shigo. Fafarihat Quraishun bihi. Sai kuwa Quraishawa suka yi farin ciki da shi. Wa qalu radina bil amin. Mun yarda da amintacce. Alkhamis, na biyar: fawada alhajara fi rida'in wa talabat min kulli ra'isin an yumsika bi tarafin min rida'i. Sai manzon Allah ya shimfiɗa mayafinsa, ya saka dutsen a ciki, sannan ya nemi kowane shugaban ƙabila ya kama gefen mayafin. Thumma amarahum bi raf'ihi. Sannan ya umarce su da su ɗauka. Falamma wasalu bihi ila mawdi'ihi akhazahu ar-rasulu biyadihi wa wada'ahu biyadihi sharifati. Yayin da suka isa wajen da za a saka shi, sai manzon Allah ya ɗauke shi da hannunsa maɗaukaki, ya ɗaura shi a wurinsa na asali. Fazalal khilafu bi hukmihi.
Sai saɓani ya gushe a tsakanin Ƙuraishawa saboda hukuncinsa. Wa ta'ajjabat Quraishun min quwwati fikrihi. Kuma Ƙuraishawa suka yi mamaki game da ƙarfin tunaninsa. As'ila, tambayoyi. Mata jaddadat Quraishun bina alka'abati? Yaushe ne Ƙuraishawa suka sake ginin Ka'aba? Halishtaraka ma'ahum? Shin ko manzon Allah ya taimaka musu? Fi ayyi shay'in ikhtalafu? A wani abu ne suka yi saɓani? Man kana awwala dakhilin? Wane ne na farko wanda ya shigo? Kaifa hakama bainahum? Yaya yayi hukunci a tsakaninsu? Al-khulasa, tatacciyar ma'ana. Lamma balaga 35 sanatan jaddadat Quraishun bina al-Ka'abati. Yayin da ya kai shekara 35 sai Qurayshawa suka sake ginin Ka'aba. Wa hakkamathu fi wad'il hajaril aswadi mawdi'ahu. Kuma suka alƙalantar da shi a cikin mayar da Hajarul Aswad a wurinsa na asali. Faqada rashidan wa hakama muwaffaqan. Sai ya yi hukunci irin na shirya da dacewa. Alhamdulillahi, da wannan muka kawo ƙarshen wannan gaba. Insha Allahu a gaba na 10 za a tattauna game da ƙuruciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar ku bari a baku labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da shafin Auladun Salihun. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.